Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an samu saɓani tsakanin dakarun sojojin Najeriya da wasu jami'an 'yan sanda a jihar Benue da ke yankin arewa ta tsakiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici ya barke tsakanin dakarun sojojin Najeriya da jami'an 'yan sanda na rundunar Operation Zande JTF a jihar Benue. Rikicin, wadda ya yi sanadiyar raunata akalla mutum ɗaya, ya auku ne a garin Naka, hedikwatar karamar hukumar Gwer ta Yamma, jihar Benue. Mazaunan yankin sun shaidawa a jaridan Daily Trust cewa lamarin ya faru ne a ranar Talata 12 ga watan Nuwamba na 2025. Rikicin ya jefa al'umma cikin tashin hankali a garin, wadda yawancin mutane ke cikinsa 'yan gudun hijira ne. Ya kuma gano cewa motar ofishin kwamandan rundunar JTF ta lalace sakamakon harbin bindiga yayin arangamar. Wasu ganau sun ce jami'an JTF suna dawowa daga aikin sintiri da ya shafi yaki da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane akan titin Makurdi, Naka, Adoka, Akba da Naka Agabe lokacin da sojoji ke shingen binciken. A lokacin ne aka samu jayayya tsakanin jami'an tsaron kafin daga baya aka fara jin harbi a iska, wadda ya sa mutane suka ringa gudun neman mafaka, in ji wani mazaunin yankin. A cewar mazaunin yankin, har zuwa yammacin Laraba akwai wasu yara da ba a gansu ba, yayin da har yanzu ba a tabbatar da ainihin dalilin arangaman ba. A wata majiyar tsaro ta nemi a ɓoye sunanta ta bayyana cewa rikicin ya samo asali ne bayan sojoji a wani shingen bincike sun ga wasu babura da ke ɗauke da naman saniya da aka yanka, wadda hakan ya ba su mamaki. Sojojin sun yi ƙoƙarin sayar da su domin bincike, amma sai wata motar Hilux ta karaso cikin gudu ba tare da saya ba. Sojojin sun yi harbi na gargaɗi, amma motar ta wuce har cikin garin Naka, in ji wata majiya. Ta kara da cewa daga baya an ji harbe-harbe a garin, kuma an gano cewa wasu jami'an Operation Zande ne suka harbi a iska cikin murna bayan sun kammala nasarar wani aiki. Har yanzu rundunar Operation Whirl Stroke bata fitar da sanarwa ba kan abin da ya haifar da rikicin. Hakan kuma mai magana da yawun 'yan sandan jihar Benue, DSP Odime Ide, ta tabbatar da cewa ana gudanar da bincike domin gano musabbabin rikicin. Ta bayyana cewa an fara tattaunawa domin warware saɓani da ke tsakanin jami'an tsaron. A nasa ɓangaren, mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan jihar kan harkar tsaro da harkokin cikin gida, Joseph Har, ya ce har yanzu bai samu cikakken bayani kan lamarin ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.